Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open, to daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Muguwar sakayya.
Muguwar sakayya, muguwar sakayya, muguwar sakayya, sakayya. Muguwar sakayya, muguwar sakayya, muguwar sakayya.
Ya jikin nata?
Amma har yanzu bai farfaɗo ba.
Mijin nata ya zo?
Shi ma har yanzu bai zo ba.
Waɗanda suka kawo ta?
Tunda suka kawo ta suka danƙa mana ita, har yanzu ba wanda ya sake dawowa.
This is serious. Wannan wani irin abu ne kenan? Yanzu ba kowa a wurin ta kenan?
Babu kowa, amma tana cikin barci take yi ita kaɗai.
This is ridiculous.
Barka da bai Allah. Na da Allah, nan ne asibitin da aka wata mata ka ta ji ciwo?
Wata wanda aka kawo ta suka gudu suka bar ta?
Eh, ita.
Ok, kana da alaka da ita kenan.
Eh, ni ne a mijinta.
Dama doctor ya bar sako, duk wanda ya zo wurinta ya shiga ya gan shi.
Yanzu doctor yana da buƙatar ganin ka, sai ka shiga ka je ka same shi.
A'a, ni gaskiya ki fara faɗa min ina matata take. Ina so in ga matata tukunna kafin je in ga doctor. Ina take?
Okay. Ga ɗakin can.
Munafuka algunguma. Kin cuce ni, kin ci amana ta, ko ba na taɓa yafe miki ba har abada. Ga takardar ki nan. Ki tafi, na sake ki saki uku. Kuma wannan yaron ki tafi da shi, ki je ki nemo waye ubansa, saboda ki kowa sanin waye mahaifinsa. Munafuka algunguma.
Ya zo. Ya kuma bar nan bacin na gaya mishi dakta yana son ganin shi, amma ya yi biris da maganan, ya wuce ya yi tafiyar shi. Gashi kuma ni na shigo na same ki cikin wani hali da ban gane ba, me yake faruwa?
Don Allah likita, ina neman taimako guda ɗaya a gurinki.
Taimako kamar na me fa?
Abu ne mai sauƙi. Na tabbata ba zai gagare ki ba.
Ni ƴar uwarki ce mace. Ki gaya min duk irin taimakon da kike so in miki, insha Allah kuma na miki alƙawari zan taimaka miki.
Wannan ɗan ɗana ne na cikina. Don Allah don Annabi ina so ki taimake mu. Ki mana allurar mutuwa ne da shi.
Ba ki da hankali ne, Ummi?
Don Allah
Allurar mutuwa fa kika ce.
Kin ga don Allah don Annabi ki taimake mu tun kafin wani ya shigo cikin ɗakin nan, don Allah don Annabi.
Ta ya zan muku allurar mutuwa? Dakta. Akan matan nan ne fa da mutanen nan suka kawo ta suka tafi suka barta. Al'amarinta gaskiya ya zo da haɗari, saboda in har ba mu shiga cikin al'amarinta ba, gaskiya za ta iya kashe kanta.
Kashe kanta?
Abin da take attempting kenan.
Mu je. Ki zauna a nan tare da ita. Kin ji? Kar ki bata ita kadai. Bari in je da ɗan nata gida. Mu je. Assalamu alaikum. Yawa sannu.
Lafiya ƙalau. Mahfuz? Wannan yaron kuma fa?
Zan miki bayani akan shi amma ba yanzu, sai an jima.
Ka shirya cin abincin ne in yebo maka yanzu?
A ba zan ci abincin yanzu ba. Shi dai ki tabbata ya ci abinci ko?
To.
Da barka iso.
Yawa, barka ne. Hajiya tana nan?
A'a, ba ta daɗe da fita ba.
Ta fita?
Ta fita.
Sahabi, ka dawo? Ai tun da ka tafi ban ga fitarka ba. Ka gano inda asibitin da Umma ta kwanta?
Na gano asibitin da take, kuma na je na same ta. Na je na kai mata takardar ta, na sake ta saki uku.
Wannan da kai yayi daidai. Daidai da abin da ta aikata.
Ban taɓa tunanin Ummi za ta iya aikata wannan abin da ta aikata a gare ni ba. Ban taɓa tunanin Ummi za ta iya cin amana ta ba.
Yanzu a gari ya waya. To saura Kabir. Abin da nake so da kai, ka yanke duk wata hulɗa tsakaninka da Kabir. Ba ka ba shi, ka ji ko?
Ummi da Kabiru sun ci amana ta, ba zan taɓa yafe musu ba har abada. Har abada.
To ai dama ba ka gane masoyinka. Sai abin arziki ya same ka. Duk wannan bakin cikin da suke yi ba, saboda kawai sun ga mun samu rufin asiri ne.
Kuma haka ne ba. Haka ne. Haka ne.
Abin da yasa suke haka nan, dole Allah ka wuce ka zauna. To da ka ɗauka wani abu ne? Ai mutum haka yake.
Haka ne. Saboda na lura tun daga lokacin da muka fara jin daɗi, Kabiru yake nuna alaman yana baƙin ciki da ni.
Kana wasa da mutum. Ka yi haƙuri.
Haka ne. Amma ina so ki kwanta da hankalinki. Saboda ina tabbatar miki da cewa wannan ba ɗana ba ne. Haka ne. Kin san wani lokaci a rayuwa wasu mutane sukan aikata wani abin da da ƙarshe ba su san menene kuma sakamakon wani abu ba. Sannan kuma ko da menene ya faru ba sa taɓa yin nadama akan abin da suka aikata. Shi da yaron nan mahaifiyarsa wasu mutane suka kawo ranga-ranga zuwa asibiti. Da suka kawo ta kuma suka tafi ba su sake dawowa. To daga baya da mijinta ya zo sai nake tunanin ko ya zo ne a yi maganar abin da ya shafi magungunan ta zuwa kwanakin da ta yi asibitin nan. Amma abin mamaki mutumin nan zuwa ya yi ba ta takardar saki uku. Sannan kuma ya dawo da yaron nan ya ce ga ɗanta. Ta yi abin da ta gana da shi, shi ba zai iya riƙe shi ba. Ai bari. Wato wani abin takaici ma shi babu wani da ya san daga ina take balle har a yi tunanin suwa za a nema su tsaya a kanta. Wasu mazan ba. Na san cewa labari akwai abin tausayi da kuma mamaki. Amma a zahirin gaskiya abin da kike yunƙurin yi ba abin da dace ba ne a gare ki. Da halin da kika tsinci kanki kamata ki fawwala wa Allah. Bai kamata ki riƙa yunƙurin za ki kashe kanki ba. Duk da wani da aka yi a asibitin nan ba, kama daga magunguna da aka baki, kuɗin kwanakin da kika yi da sauransu, da na ɗauki nauyin wannan. Amma na Allah na so ki gaya min gaskiya. Shin menene ya faru da har mijinki zai zo ya same ki a asibiti ya miki saki uku, ya ɗauko ɗan da kuka haifa ya ce ki riƙe shi baya buƙata? Sannan kuma tun da aka kwanta da ke asibiti na har zuwa yanzu babu wani wanda ya taɓa zuwa wai ya zo duba ki, ko namiji ko mace. Shin ba ki da kowa a duniya ne?
Haka ne. Ina da ‘yan uwa kuma ni ‘yar dangi ce gaba da baya. Kuma a garin nan aka haife ni. Amma ba ni da wani sauran gata da wani zai zo ya same ni a inda nake.
To laifin me kika yi haka? Wanda za a ce lokaci guda kowa da kowa ya ɗauki kafarsa ya yi watsi da ke.
Ka yi haƙuri. Ba zan iya gaya maka ba. Kuma mun gode da taimakon da kai mana. Insha Allah. Na yi alƙawari ba zan ƙara ko in ce yunƙurin aikata kisan kai ba.
Alhamdulillah. Idan kika bar nan yanzu ina za ki je?
Za mu shiga duniya ne saboda ba zan iya zama a nan ba.
Za ki shiga duniya? Kin san ma'anar shiga duniya kuwa? Shiga duniya fa yana nufin za ki iya faɗawa duk wata rayuwa da kika tsinci kanki komai ƙazantarta.
Idan ma ba mu shiga duniya ba, nan ma a cikin wata ƙazamar rayuwar muke. Abin da zai same mu a can shi muke fuskanta a nan.
Kin ga gaskiya ba zan bar ki faɗa cikin irin wannan halin ba. Saboda kin gaya min cewa iyayenki a nan garin suke.
Zan so ki bani dama da kike kai ki wajen iyayenki.
Idan kai min haka tamkar ka yanke min rayuwata ne. Saboda mahaifina ya sha alwashin duk sanda ya sake gani na a gidansa sai ya kashe ni. Kuma ni ma na yi alƙawari har abada ba zan sake komawa.
Zan so in ɗauke ki kai ki in ya so in ga hakan da idona. Kin ji ko? Ba mamaki ma idan na roƙe shi na ɗan rarrashe shi ya sadu da ya haƙura.
Ba zai taɓa saduda ba. Ba zai taɓa yafe min ba har abada.
Ni dai na so ki bani dama in kai ki.
Zan yarje maka miji. Amma duk abin da ya biyo baya kar ka ce ban faɗa maka ba.
Ba damuwa. Yanzu walidi yana wajen iyalina, na ce ta ɗan kintsa shi, idan ta gama kintsa shi ta kawo shi sai mu je.
Muguwar sakayya, sakayya. Muguwar sakayya, muguwar sakayya, muguwar sakayya.
Alhaji, barka ne.
Yawwa, sannu, kana lafiya?
Dama za mu karasa gidan nan shine ta hango ka ta ce mu tsaya.
Da wannan yarinya?
Eh.
Ai in dai da wannan tsinan yarinya ne kada ma ku karaso gidana. Ke kin manta yadda muka rabu da ke ne?
Ai bai kamata kai mata baki ba.
Eh?
Duk lalacewa da yarka ce ita. Kuma ai hannunka ba zai ruɓe ka yanke kaya ba.
Kaga in dai fa akan wannan yarinya ne kai ma ka fita, babu ruwanka. Babu ruwanka, ka ji na gaya maka. Ku rabu da ni kawai.
Alhaji, magana ba ta haka ba ce. Magana ce ta kai haƙuri, ka tsaya ka saurare mu, wato mu zauna mu tattauna mu samu fahimta a tsakaninmu.
Alhaji, kar ka ɓata lokacinka. In dai akan wannan tsinanne ɗaya kake, gara ma ka ɗauki motar ka ka tafi.
A halin fa da ake ciki yanzu, mijinta ya sake ta. Ba ta da kuma wani guri da ta je in ba gida ba. Abin da ya sa na zo da ita kenan. Da ka saurare mu.
Ai bai kyauta min ba. In dan saki ne kawai bai kyauta min ba da bai take shegiya ya yanka ba. Ai gare take ta yanka.
Yankawa? Kai haƙuri Alhaji.
A Alhaji, don Allah don Annabi, idan ba so kake kai ma wannan al'amarin ya hada da kai ba, dan Allah ka ɗauki motar ka tafi. Kuma billahi lazi ke ma idan kika saki na shiga gida na fito na same ki akan layin, sai na take shi, sai na take ki na yanka ya jakar uba.
Bayan nan gidan ba ku da wani gida a garin nan?
Gaskiya yawancin 'yan uwanmu ba a nan kusa suke ba.
To ba ku da babu wasu 'yan gidanku wanda suke zaune a wani gurin a garin nan?
Mu biyu aka haifa a gidanmu. Daga ni sai ƙanwata sunanta Khadija.
Ita Khadija a ina take?
A nan Hotoro take.
Mu je gidan nata. Ita ce wannan?
Eh, ita ce.
Yawwa, sunana Dr. Mahfuz. Kuma na zo da 'yar uwarki ne, akwai 'yar tattaunawa da nake so da Allah ki ba mu dama mu yi da ke.
Bawan Allah, don Allah ka rufa min asiri. Wallahi idan mijina ya zo ya ganta a ƙofar gidan nan, wallahi sai ta ja ya sake ni.
Na zama tamkar mujiya a cikin ku. Amma ina son ki sani, ko da kowa zai kyamace ni, bai kamata ke ki kyamace ni ba. Saboda duk duniya ba ni da wata 'yar uwa da ta rage min sai ke.
Ummi, wai me ya kawo ki gurina? Me yasa zaki min haka? Don Allah ki tafi, kada ki ja min matsala.
Ka ji abin da nake gaya maka ko?
To, wai me ya zafi haka ne?
Wani irin laifi ta aikata haka? Eh?
Malam, ka tashi min daga ƙofar gida, ke kuma dan Allah ki juya ki tafi, dan Allah dan Annabi ki tafi, kada ki jawo mijina ya sake ni. Idan ya zo ya ganki a nan gurin babu abin da zai hana bai sake ni ba. Dan Allah ki rufa min asiri.
Ummi mu je.
Muguwar sakayya. Muguwar sakayya. Akwai ranar sakayya. Akwai ranar sakayya.
Al'amarinki yana da ban tausayi sannan kuma da ban mamaki. Amma gaskiya na fara ji a raina cewa duk yadda aka yi akwai wani mummunan laifi da kika aikata wanda ya sa kowa yake gudunki. Dan Allah ki gaya min, shin me kika aikata ne a rayuwarki haka?
Ba sai mutum ya aikata kuskure ake tsanarsa ba. Ana tsanar mutum ma ko bai aikata laifin komai ba.
Amma haka kawai za a kama a tsani mutum ba tare da ya aikata wani abu ba? Mijinki ya sake ki saki uku, mahaifinki ya tsane ki, ƙanwarki ta guje ki, anya!
Na san ba za ka yarda da ni ba. Ko ma in ce kowa ba zai yarda da ni ba. Mutane ƙalilan ne a rayuwata za su fahimce ni.
Ni ko zan so in tambaye ki, duk da dai ba kya son gaya min gaskiya.
Ka yi haƙuri. Wannan ma abin da kai ka taimake mu. Kuma abin da kake so in faɗa maka wannan sirri na ne.
To kin ga dai barin mace kamar ki akan titi haɗari ne. Kin san yadda zamani ya zama yanzu, saboda yanzu idan kika faɗi a duniya ban san irin rayuwar da ake shiga ba. Wannan dalilin yasa zan tausaya miki, zan tafi da ke gidana har lokacin da rayuwarki za ta saisaita.
Rayuwata ba za ta taɓa daidaita ba. Domin ya riga ya gurɓace.
Assalamu alaikum. Wannan ita ce matar da nake gaya miki, wadda wani al'amarin ya faru da ita. Na dawo da ita nan ne za ta ɗan zauna da mu zuwa wani lokaci. Wannan ita ce matata.
Ina wuni?
A dala ɗan ba ni minti ɗaya ina zuwa.
Saboda ba na son ta.
Na ji. To ni dai yanzu zan fita zuwa ofis. Ina tabbatar miki da cewa kafin in dawo kar ki aikata wani abin da ba shi kenan ba.
Idan kana gudun kada na aikata wani abin da ba daidai ba, me yasa kai ka fara aikata abin da ba daidai ba?
Ni dai na gaya miki abin da ya kamata ki sani.
Sweetheart.
Na'am. Mhm.
My darling, in ajiye miki? Yawa. Sweetheart. Ai sai yanzu na gane cewa da a cikin matsala nake. Ai tun da na rabu da Ummi, kai na ji kamar na rabu da kaya ne, yana ji na saka yau hankali na a kwance ba da wata matsala.
To in ban da abinka, me zaka samu a wajen wata mace in har kana tare da ni? Mu kaɗai ya kamata mu mallaki zuciyarmu ni da kai. Domin mu samu isasshen lokacin da za mu ribanci soyayyar mu ni da kai.
Gaskiya ne sweetheart, amma dai yanzu ai ba wani matsala ko sweetheart, tun da dai komai ya riga ya wuce ko?
Ni ma hankali na yanzu ya kwanta, amma wani ƙasa ya kamata mu je wannan ƙarshen watan nan?
Duk inda ya miki, duk inda kike so yana ya miki, eh mu je na tun da yanzu ai mu biyu ne kawai daga ni sai ki, ba mu da wani problem yanzu.
Wani ƙasa ya kamata mu je kenan?
Faɗa ina kike so?
America?
Eh, America yayi. Ina sa America, ban taɓa zuwa ba, ina son ta mu je irin muna je su Las Vegas, Los Angeles.
Awa. Ba shi kai ma ka taɓa zuwa.
A ban taɓa zuwa ba.
Ya kai ka san sunayen su?
To idan ka ce ina kallon fim fa.
Kaci.
Mashi ba ina yake son ki. Ni me za nake son ki? Saboda kina ji da ni.
Hawa.
Allah to duk abin da nake so ba ni fa kina mun to na ba da wata.
Hakikanin gaskiya ban ji daɗin irin tarbar da iyali na taimaki ba. Amma ki haƙuri, kin ji ko? Komai zai wuce in Allah ya yarda. Yanzu zan je asibiti saboda ana kira na, kuma da Allah ki haƙuri da duk abin da zai je ya dawo. Sai na dawo.
Muguwar sakayya. Mu shuka kairi mu guje wa sharri a kowane al'amari. Muguwar sakayya, muguwar sakayya, akwai ranar sakayya.
Ina so ki san cewa ba zan taɓa barin ki ki zauna a cikin gidan nan ba. Wallahi da ƙafar ki za ki gudu.
Akwai ranar sakayya, akwai ranar sakayya.
Ina labarin zuciya tambaya kan fuska. Sai haƙuri, ɓarawo ba shi da kunya an aje ya ɗauka.
Ina jin ka. Ina gida mana. Ina kicin ina aikin abinci. Tana nan bata tafi ba. Ka damu da ita sosai ko? Kana ofis amma ka kasa samun nutsuwa, kana zillumin zan cutar da ita ko? To tana nan dai, amma kada ka yi tsammanin cewa na haƙura zan barta. Wallahi sai na fitar da ita daga cikin gidan nan.
Muguwar sakayya. Muguwar sakayya. Muguwar sakayya. Muguwar sakayya.
Saurare, Muhammad Annur Muhammad ne ke muku marhaban da shirin mu na hantsi, wanda a cikinsa za ku ji cewa yayin da Koriya ta Kudu take tuna shekara ɗaya da hadarin da ya auku na jirgin ruwan ƙasar da ya sanadiyar mutuwar sama da mutane 300.
Wa alaikum salam. Kai, bismillah. Don Allah ka yi haƙuri.
Shugaba Park Geun-hye ta sanar da cewa za a tsamo jirgin daga ƙarƙashin teku.
Umarni aka bani cewa in har ka zo kar in yadda ka shiga gidan nan.
Ma'ajin jam'iyya mai mulki a Brazil ya sauka daga mukaminsa bayan da aka kama shi bisa
Ka ji gaskiyar magana.
To amma shi sahabi yana ciki?
zargin hannun da yake da shi a wata babbar almundahana ta makudan kuɗaɗe a kamfanin mai na ƙasar.
Tabbas, suna nan ciki gaba ɗayan su duk suna cikin gida.
Ganin cewa yawancin waɗanda suka ci zaɓe a Najeriya ƙarƙashin
To yin magana da shi.
Anya ayi haka.
jam'iyyar APC tsoffin 'yan PDP ne, to anya kuwa take da kurarin canjin da
Ka ce ina son ganin shi.
Shikenan.
APC ke yi ba magana ce ta fatar baki ba kawai?
Yau na ƙarasa.
Ai dalilin da ba mu samu canji a Najeriya ba saboda na sama ba kyau. Idan ka samu canji daga sama, kowa zai canja daga kasa.
Akwai labaran kasuwanci da tattalin arziki, sannan kuma za a je da Barcelona da Paris Saint-Germain, wato ta bi Paris Saint-Germain har gida ta yi mata ta'annati, kamar yadda Bayern Munchen ta bata ji da daɗi ba a hannun Porto a gasar zakarun Turai kenan da za ku ji a labarin wasanni.
Gashi nan fitowa.
To za mu fara da labaran duniya tukuna. Yayin da Koriya ta Kudu take tuna shekara
Ya haka yi, me ya faru, me ya kawo ka gidana?
Na zo ne in jaddada maka haɗarin da kake ciki. Don tun da aka yi duniya ba a taɓa samun mahallukin da ya aikata irin laifin da ka aikata ya gama lafiya ba. Don haka ƙarshen ka ba zai kyau ba.
Na san hassada za ta iya janyo ka ka furta mun kowace irin kalamai da za su fito daga bakinka. Na san kana hassada fa da ni fa Kabiru, na sani.
Sahabi, ba na zo nan ne don in nuna maka ɓacin rai akan abin da ka min ba. Don na san ko ba jima ko ba daɗe gaskiya za ta yi halinta. Amma bai kamata ka haɗa da Ummi ba. Abin da kai wa Ummi ka aikata mafi munin laifi, kuma ba za ka mutu ba sai ka girba abin da ka aikata.
Na san na aikata babban kuskure saboda na tona muku asiri da kai da ita ba. Kai Malam Kabiru, ka tsaya ka ji. Ina so ka sani cewa duk wannan borin kunyan da kake yi ba zai kankara abun kunyar duniya ta take ganin ka da shi ba. Ina so ka sani.
Duk shirin da za ka yi min, ni zan iya jurewa. Amma bai kamata ka haɗa da Ummi ba, don kai ka fi kowa sanin abubuwan da ta rasa ta dalilinka.
Dan Allah malam dakata, ka gane wayannan maganganun banzan da kake gaya min sun ishe ni. Ina so ka sani nan gidana ne, kuma ina da ikon da zan sa a fitan min da kai ko da ƙarfin saya ne, ka gane ko?
Sahabi, ba sai ka san an fitar da ni ba, ni da kaina ma zan taka an fita. Kuma kada ka manta, kamar yadda ka kore ni, kai ma wata rana sai an kore ka.
To je ka, je ka Allah. Kai kuma na ba na gaya maka cewa kar ƙara barin wannan mutum ya shigo min cikin gidana ba, ba na faɗa maka ba?
Wallahi ranka daɗe, na gaya bawan Allah nan taurin kai. Yace sai na ji ne mai magana da kai.
To shi ke ina so in gaya maka cewa daga yau duk da ka ƙara bari ya shigo min cikin gidana a bakin aikin ka, na gaya maka.
Ga ya haƙuri, ba za a ƙara ba.
Na faɗa maka.
Irin taurin kai kenan za ka jawo mutum tsiya.
Ki tashi, ki zo ki tafi. Domin ba zan taɓa barin ki ki zauna a cikin gidan nan ba, in ba haka ba ne miki dukar mutuwa. Duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Ke? Ashe dama haka kike? Ai ban taɓa tunanin cewa zan iya yi miki umarni kike ta umarni na ba. Haka ki dama ban sani ba. Duk magana da ne miki biki ji ba.
Duk abin da za ka faɗa sai dai ka faɗa, amma ba za ta zauna a cikin gidan nan ba.
Don Allah, ki yi haƙuri, zan ma fita.
Ke zan ba wa haƙuri. Hakikanin gaskiya iyali na bata kyauta ba. Abin da ta yi miki. Amma ki haƙuri, kin ji ko?
In dai har mahaifina zai iya korana, ‘yar uwata ta guje ni, to me da matarka ta kore ni? Ko da yake duk abubuwan da suke faruwa ba daga su ba ne, daga ni ne.
Ki daina kallon kanki da wannan matsalar. Saboda wannan matsalar ta faru da ke za ta iya faruwa da kowa, ƙaddara ne.
Doctor, matsalar da na samu tsakaninka da matarka ya isa haka. Ana son in sake jefa ka a wata matsalar.
Yanzu dai kawai akwai wata yata wadda mijinta ya rasu, ita da take zaune a gida. Zan kai ki gidan nata sai ku zauna tare ko?
Ba komai. Wannan taimakon da kai mana ma ya isa. Saboda na tabbata idan na bar gidan nan, ban san wani rayuwa zan koma ba. Ba zan taɓa manta da irin halaccin da kai min a rayuwa ba. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Tashi mu tafi wani.
Dakata. Ga wannan. Ki amfani da shi a matsayin guzuri. Ubangiji Allah ya kiyaye ki a duk inda zaki je. Sannan kuma idan kina da matsala ko yaushe kin san inda ki same ni.
Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi. Mun gode.
Akwai ranar sakayya. Akwai ranar sakayya. Muguwar sakayya.
An ce min dai sun zo da ita da wani mutum a mota. Kuma mahaifinta ne fita sai ya kore su. Tun daga nan ba mu sake jin inda Ummi take ba.
Mama, kuma an bincika duka gidajen 'yan uwa bata je can ba?
Ba inda ta je. Sai dai ta je gidan ƙanwarta da take aure a Hotoro. Nan ma ita ta kore ta ita ma. Saboda abin da ta yi ma abbansu. Bai dace ba.
To gaskiyar magana mama, ba zama ne ya kama mu. Ni yanzu zan fita. Zan je gidajen rediyo in ba da cigiyarta. Wala Allah wani ya tsince ta. Kin ga sai ya taimake mu mu san yadda za a yi a karɓe ta. Ni mama ina da inda zan kai ta ta zauna.
Amma ina jin tausayin rayuwar Ummi, halin da za ta shiga.
Insha Allah duk halin da take ciki Allah yana tare da ita.
Muguwar Sakayya, muguwar sakayya. Na rasa yanda zan yi. Allah kai ne gatana, ka yaye min dukkan matsala. Allah kai ne madogara.
Wa alaikum salam. To, Zakiya kenan an yi hutu. Sanda zuwa. ‘Yan makaranta, sai ba an yi hutu.
Na bayan ba wanda ya je ɗauko na har yayi sahabi.
Kin san yayan naki ba zama yake ba. Shekaran jiya ma ya dawo daga Dubai da shi da matarsa. Shi ya sa.
Ina anti Ummi?
Ummi. Wace ce Ummi?
Ina bayan anti Ummi matan yayi sahabi akwai wata Ummi a gidan nan ne?
Ke, ba na son maganar banza. Ki ɗauki jakarki ki shiga cikin ɗaki. Ko me kenan zan faɗa miki?
Haba ina daga tambaya?
Na ce ki shiga cikin ɗaki, in na shigo zan gaya miki.
Ina kawai dai abin da nake zubi ne ya faru da anti Ummi a ce shi ya faru da ita.
To in ya sake ta sai me? Na ce ki ɗau jakarki, in kika je cikin ɗaki zan zo in maida miki ko?
Amma ina koma me anti Ummi ta aikata bai kamata a yi mata irin wannan muguwar sakayyar ba.
Muguwar sakayya? To in ke baki san abin da ta aikata ba, ita ta san abin da ta aikata. Za ki gaya ma mutane muguwar sakayya.
Ina tsoron ranar da sakayyar Ummi zai dawo don na tabbata ko me ake zargin anti Ummi da shi bata aikata ba.
Za ki ce haka mana, tunda Ummi ta tsaya miki a maimakon uwarki, ta fi uwarki ta fi ubanki. To sai ki tattara kayanki ki koma wurin Ummi.
Inda kina cewa dama ba ta riƙe wasu sahabi alƙawarin da ta ɗaukar masa a baya ba. Inna da ta sani da ba ta zauna da sahabi a lokacin da ba shi da komai ba. Wani martani kike tunanin duniya za ta ɗauka idan kowa ya san haka?
Ni za ki kalla? Ce wani martani duniya za ta maida a kanmu? Saboda kawai an saki Ummi, ƙanwar uwarki ce ko ƙanwar ubanki? Ummi ƙanwar uwarki ce ko ƙanwar ubanki? Kai ki duba man yarinya.
Daman yau za ki koma makaranta?
Ya ce na shirya komai yamma yau zai mai da ni, na so na bari sai da safe.
Allah sarki. Daman ni ma na zo ne in yi miki ban kwana saboda na san da wuya ki dawo hutu ki same ni a gidan nan.
Haba anti Ummi, me yasa kike irin wannan magana? Na san daren zan da in same ki a cikin gidan nan, ba inda za ki je.
Ke ma dai aikin riga kin san zaman haƙurin da nake a gidan nan. Ke kaɗai ce abokiyar maganata. Kowa ya tsane ni. Saboda haka ina ganin ƙarshen zamana a gidan nan ya zo.
Anti Ummi, ki daina faɗan wannan magana. Insha Allah ƙarshen zaman ki bai zo a cikin gidan nan ba. Na san irin haƙurin da kike yi da ɗan uwana da duk irin wulaƙancin da yake miki. Dan Allah anti Ummi ki haƙuri, ki daina furta irin wa'innan kalaman.
To shikenan, ba komai. Idan Allah ya ƙaddara da akwai sauran zamana a gidan nan, za ki da ki same ni. Idan kuma Allah ya ƙaddara babu sauran zamana a gidan nan, Allah ya ƙaddara saduwarmu. Kuma na gode, Allah saka da alkhairi da irin ƙaunar da kike nuna mu.
Muguwar sakayya, mai shuka kairi mu guje wa sharri a kowane al'amari.
Yaya, ban yi zaton za ka yi wa Ummi muguwar sakai yadda kai mata ba.
Ko ma me Ummi ta maka bata cancanci haka a gare ka ba yaya.
Gaskiya abin da nake so da ke, ke yarinya ce. Ki cire kanki a cikin wannan magana. Saboda har yanzu ke baki san me ake kira zaman aure ba, baki san me ake kira zaman mata da miji ba. Duk namijin da ke ga ya furta matar cewa ya sake ta saki uku, to lalle kin san da akwai wani abu. Hakurin ba zan zo in saki matana ba, ai ni ba mahaukaci ba ne. Ki bar maganar nan kurin saboda wani abun sirri ne fa.
Yaya, duk da na san cewa ni yarinya ce, ko ma me anti Ummi ta maka bata cancanci haka a gare ka ba. Tunda ni na san anti Ummi tana son ka fiye da ita kanta ma.
Shi yasa na faɗa mai ke yarinya ce. In an zo irin nan wurin maganar so cire shi ake a gefe ya ajiye shi. Inda Ummi tana so da gaske da take nuna min da ba ta aikata abin da ta aikata min ba. Kamar yadda na gaya miki maganar nan sirri ne, ki bar wannan maganar kurin, ba na son ji.
Shikenan yaya, na batta.
Na zo ne miki godiya abin da kika yi ‘yar uwarki. Mijinta ya sake ta sakin wulaƙanci. Ta dawo gida mahaifinku ya kore ta. Maimakon ta zo wurinki ki taimaka mata, ke ma sai kika kore ta. Kin ga wato hakan da kika yi kenan ya nuna min cewa ko da bayan raina ba za ki iya tallafa mata ba ko?
Ki haƙuri Hajiya. Wallahi ni kaina ba a san raina na kore ta ba. Amma idan na bata ta zauna a nan gidan, kin san cewa mijina ba zai taɓa lamuntar hakan ba.
To ko ne menene abin da ya riga ya faru ai ya faru ya wuce. Bai kamata a ringa dawo da abin da ya riga ya wuce baya ba. Kuma shi ma ai bai kamata ya sa a cikin ransa ba ko?
Wallahi har yanzu yana nan riƙe da shi a ransa. Ummi ƴar uwata ce, amma ta tafka kurakurai a baya wanda su suke ta bibiyar ta.
To ai gashi nan yanzu ta je mahaifinku ya kore ta, ta zo wurin ki kema kin kore ta, gashi yanzu babu wanda ya san inda take, ba san kuma halin da ta shiga take ciki ba.
Hajiya ki haƙuri, in Allah yadda za a gano inda take.
Ai ni na ce dai baki ga na zo na ba ku gajiya ba lokacin bikin nan.
Wallahi ko ai ba komai wallahi.
Da Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
To, gashi.
Eh, na ce Zulai bata zo ba kuma.
Kin sa ta ba ta rabuwa da bikin nan suna yayi yawa yanzu.
To, ai ba wani abu.
Wannan abin arziki haka raga-raga?
Wallahi.
Inna?
Hajiya kin dawo? San da dawowa.
Wannan wani irin wulaƙanci ne zaki tara ma mutane a ɓata min falo?
Baƙi na ne wa'innan, Hajiya.
Jama'a. Ni da dai ban san ku ba da Allah idan kun gama ku tattara iya naku ku ƙara gaba, ni ma zan yi baƙi da Allah. Inna?
Na'am.
Ta inda ke kika kawo musu abincin sai ki tattara plate ɗin ki kai saboda ki rage abincin kuwa?
Ba yawa.
Lalla ɗan sauri a tafi.
Ya, kuma an bashi zan dafa wani.
Za ki dafa wani?
Eh, ba komai ai ku damu.
Wannan samun
Ai yarinya ce, ƙuriciya ce. Ƙuriciya ke damu.
Ƙuriciya bai san girma ba, bai san sarka ba.
Ba da Allah in ta girma za ta bari.
Nan gaba za ta wani girma?
Sai kuwa.
Tashi mu dakata ki. Tsoron ta take ji. Ki tashi mu je. Ke dai ina ke dai ishiru. Tashi mu je.
Tsaya dai kar ku yi min haka. Ku tashi tona min asiri. Ku tashi ku tafi mana.
Mu je.
Kuma dama maimakon mu bare da ka.
A'a, ki zaman ki. Ki zaman ki kake wani ne.
Ko yarinya da ko haihuwa bata fara ba.
Ai gaskiya ne. Allah saka da Yawa.
Na gode.
Allah ba ka zaman haƙuri.
To amin. Na gode.
Sweet darling, da aka yi ne kin dawo ne? San da za.
Sabi.
Na'am.
Ga sako ina so ka ba mahaifiyarka. Tana tara min tsofaffi suna cin abinci suna lalata min falo falo sai wari yake ta yi. Yanzu sai na nemo air fresh na fesa a falon nan wari fa yake yi fa.
Inda ba ta jin magana wallahi, ba ta ji inda. So nawa zan gaya mata ba kya so a dinga kawo miki mutane cikin gidan nan, amma ba ta ji. Amma da Allah ki haƙuri, zan yi mata magana ba za ta sake ba.
Saboda haka ni idan na wata tsohuwa idan bata yi min ba zan sa mai gadi cikin ɗaukinta. Yawwa.
Amma bari faruwa ba ta ƙara ba insha Allah.
To, me kake yanzu kai?
Yanzu na gama cin abinci ne, ina ɗan kallon movie saka. Ga ice cream ɗinki can a cikin fridge ma, ba za ki sha ba?
No, ƙyale shi. Sai dai ka sha ice cream, ka ci abinci, ka kwanta ka yi kallo kawai. Ba wani aiki?
Haba hajiya. Haba hajiya, aikin me zan yi? Allah ya riga ya hore miki duk abubuwan da ake buƙata a duniya, kina da kuɗi, kina aiki, kina komai. To ni me zan yi? Ba abin da zan yi balle in zauna a gida in ci in sha in ba wa matana lokacin ta.
Haka ne, gaskiyan ka ne. Ka shiga bayi.
Menene?
Ina cikina ne ke murɗa.
Ya sannu. Ni sau nawa na sha faɗa miki tunda kin ga jikin ki yanzu ya riga ya yi nauyi. Ya kamata a ce duk irin wa'annan su wankin ki dinga barin su kurin ummi ina yi, dinga dai kayana ne, ni zan wanke abuna da kaina.
A'a, a'a, ka damu, ni zan wanke.
Ummi, kayana ne fa, ni na ce har naki ma duk zan dinga haɗa wanki.
A'a, saboda me kana so ka tauye min hakkina na yau kenan?
In dai lada ne ummi, ai kin riga kin same shi. Abin da nake so da ke yanzu kurin ina so ki je ki huta ne. Ki huta ki ci abinci. Kin ji ko? Mu je.
Dai dan Allah a bannan ya wanke ni.
Ki je ki huta, zan zo na wanke mana kayan. Mu je.
Muguwar sakayya.
Hello?
Ina ne wayan?
Waye kai da kake neman mai wayar?
Kai ya kamata in tambaya waye kai da zan kira waya ka amsa min.
Kai? To mijinta ne yake yin magana.
Waye kai kuma? Da Allah ma kai ƙara ɗaga min waya, da Allah ka bata waya. Ni da ita nake so yin magana ba da kai ba. Kaka ƙara ɗaga min waya, in ba haka ba wallahi zan zazzage ka.
A kai? Ba ka da hankali ne? Ta yaya za ka kira matata a waya da ina tambaye ka ko kai waya sai kan nemi ka dinga gaya magana? Kira matata a waya ina magana za ka dinga gaya maganganun banza.
Ba ni waya na. Oh sorry TJ, wallahi na ba wayan na ɗaki na tsalo.
Haɓa baby, ya zan kira wayanki? Wannan banzan mijin nake ɗauki waya har yana gaggaya min maganganu. Ko ke kika ba shi damar da zai dinga gaya min wa'annan maganganun?
TJ tsaya, tsaya mana, haba mana. Yanzu kana ina ne?
Ina can inda muka saba haɗuwa da ke.
Ok, to nan da minti 30 zaka gani. Sorry, sorry. A na ji, yanzu nan zaka gani.
Ba damuwa, ina sauraron ki.
Aha. So nawa nake ce maka idan na aje waya ka daina ɗaga mu waya.
Ni fa mijinki ne. Ya kamata in san da irin mutanen da kike yin mu'amala. Jin da mutumin ne kira na waya ki gaggaya maganganu ba.
Oh, a wannan ta fara bincike ne abin? Ko ka manta kowa ka aure ne? Ka san ni fa mace ne mai mu'amala da mutane daban-daban. Ina mu'amala da mutanen ƙasar nan, ina mu'amala da mutanen ƙasashen waje. Yanzu idan baka taimaka min na gyara business ina ba zai taimaka min.
Ki lalata ke ni. Kada fa ki manta ba. Ke mata ta ce, ni mijinki ne. Ya kamata a ce in san da waɗanne irin mutane kike mu'amala.
Ok, tun da na bi ka da laluma ka ce a'a, zan buɗe cikin wannan drawer ɗin ɗauko maka takarda da biro sai ka rubuta masa kira yanzu da.
Sweetheart, ba abin da nake nufi ba kenan. Ya kamata a ce ki fahimce ni. Akwai abubuwan da ya kamata ki ɗan bar su ko dan saboda darajar ki, ke mata aure ce sweetheart.
Ka gane mana, wannan yaron muna business da shi ne, yana kula min da kayana a Ghana. Ya zo Najeriya ne zai kama wasu kuɗaɗe ne. Ɗan ga kuɗaɗen da kai ma wasu abubuwa kaɗan samu yanzu ba za ka gani. Kana gane ko? Kaɗan ne buɗe ne durowa akwai wasu kuɗaɗe ka gane ka ɗauka. Sannan ka ɗan je kicin ka ɗan sarrafa wani abu da za ka ci. Ni da dawa ina ga sai da ni. Ka san business ɗin.
Yanzu haka za ki fita ko gele ba za ki yafa ba.
Kai ka ga malam, ka ga ina bin ka da laluma, idan ba za ka iya zaman nan ba ne ka sake ni a cikin daren na a'a.
Haka ne.
Ko na ce ko haka zan fita ne.
Sai kin dawo.
Gyalan yana falo a ito. A da jakan da zan fita da shi.
Sai kin dawo.
Kabiru ya ne?
Yau baka je aiki ba ne?
Ai mutumin da muke aiki a kamfaninsa ne aka yi masa rasuwa. Yau kwanan mu 3 kenan a rufe kamfanin.
Ya, ai da na ga tun safe baka bullo ba, sai ne kawai sai na yi tunanin kana wajen aiki ne.
Ai mutuwan nan gaya ma mun fi kowa jin zafinta. Sai da aka tara mu gabaki ɗaya mu sannan aka sallame mu aka rufe kamfanin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu maganar nake gaya ma, fargaban komawa gida ma fa ni fa nake yanzu. Saboda ko ƙwayan abin da za mu dafa a gida ban da shi.
To yanzu ni kuma daga kasuwa nake na yi wace fa ne. Amma bari mu gani zuwa anjima in Allah ya kawo ciniki sai in dan samu abin da zan baka ka je ka ci da iyalinka ko?
Na gode sosai Kabiru, kai baka taɓa gajiya da ɗawainiya da ni.
Abba sahabi, ai yi wa kai ne.
Na gode.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya.
An haɗa kai?
Eh, an haɗa hajiya.
San?
A yawa.
A. Ya kayan da nauyi haka?
Wallahi da nauyi hajiya kai.
Ai da ka ba ta ɗauka ba kun ce duk abin da namiji ya kuma za ku iya yi ba.
To, na ji da haka amma ban da ɗaukan kaya mai nauyi a sa a mota.
Ki ba ce haka ne mana. Eh, mu bakke shi ki ɗauki abinci.
To, a taya ni.
Ni ka taimaka ka kai mata mota kai.
To shi kenan Kabiru.
Na gode.
Ah, to hajiya.
Ka haɗa kuma ko?
Na haɗa hajiya.
Wurin.
A sauka lafiya.
Yawa. To. Oh. Hai, na gode.
To shi kenan sai an jima.
Na ce ba?
Eh.
Zaman kake zama ko kuma normally dai kana zuwa ne ka zauna ka wuce?
Eh, ni abokin Kabiru ne. Duk lokacin da ba ni da aiki haka nika zo wurin shi dan taya shira.
Okay, to na gode. Nice to meet you.
Wannan me za da shi?
No, ka riƙe kawai. Na baka ne. Saboda ka ban dariya kawai.
Kin bani wannan?
Eh.
Wannan kuɗin?
Eh.
Kai na gode hajiya. Na gode sosai hajiya.
Ba komai. Dalla idan na zo nan zan same ka?
Eh, in kika zo nan za ki same ni don kusan nan ne wurin hira na gaskiya. To na gode sosai. Na gode.
Rabo, nan ne fa?
Gashi nan kuɗi aka bani kyauta.
Haba, ban yi mamaki ba. Don na ga hajiyan nan tun da ta zo nan wajen kai kaɗai ta kura ido.
Ban yi mamaki ba, saboda ta ce min tana so mu ƙara haɗuwa da ita nan gaba.
Matsala ta da kake nan, ka cika azarbaɓi. To tsaya ka ji irin wannan matan da ka gani. Ba wai don Allah suke son mutum ba. Wani abu suka gani a jikinka suke so. Da zaran sun gama tatse wannan abun, to fa a kwandon shara za su jefa ka su nemo ni.
A to me ma ya nisa haka? Haɗuwar hanya, rabuwar hanya. Ba mamaki ma yau ɗin nan da muka haɗu da ita ba za mu ƙara haɗuwa ba har abada.
Wallahi da ya fi maka. Ka koma gida ka ɗau iyalinka ka riƙe su, su ne masu son ka so na hakika na gaskiya.
A wannan gaskiya ne, saboda ka goyon nan kuɗin ma da kake gani kwana 2 za a ɗan sha miya.
Ina na kuɗin fa da ɗan kauri fa.
Za a sha miya na gaya ma kwana 2.
Eh, haka ne.
Yanzu ka ga abin da ka ce za ka ban ma kaga kai ma na an wuce shi ka ko. Hello? Ya aka kika samu lambar wayata daga haɗon mu jeja? Eh, kamar ya ban gane ba. Eh, to haka ne. To shi a ina kenan? To ba wani matsala, ba matsala. Ba matsala.
Yare?
Lafiya lau.
Suna na Hajiya Kubra.
Alhaji Tahir Najasi tsohon ministan man fetur shine mahaifinki. Bayan kin kammala karatunki a ƙasar France, Kin mai da hankali a ɓangaren kasuwanci da hada-hadan man fetur.
Karama kenan. Waya baka tarihi na?
In har za ki samo tarihin talaka kamar ni, ta yaya za a yi ni ba zan iya samo tarihin hamshakiyar mai kuɗi kamar ki ba?
Haka ne sahabi, ni ba yarinya ba ce karama. Ba za mu tsaya muna ɓoye-ɓoye wa juna ba. Tun da na fara ganin ka na ji na kama da son ka, kuma so na aure. Da fatan zuciyarka za ta aminta da ni in zama matarka.
Zan iya amincewa, amma akwai matsala guda ɗaya a ɓangare na wanda ina ganin ita ce za ta iya zama mana cikas.
Kana so ka ce mu kana fama da matsalar talauci. Ni a guna ba matsala ba ne. Sannan kana da mata guda ɗaya, da ɗaya. Mahaifiyarka tana ƙarƙashin ka tare da ƙanwarka Zakiya. Ni dai ba zan iya zama a wannan gidan naku ba.
Haka ne.
Na riga na magance wannan matsalar tuntuni in har za ka aure ni. Ni kuma na baka dama ka tattaro dukkanin mutanen gidanku tare da matarka da mahaifiyarka sannan da ƙanwarka Zakiya duk ku zo ku zauna tare da ni.
Yanzu ke kina ganin hakan zai yiwu? Ina za ki ajiye mu?
Gidan yana ɗaukar mutane sama da 100. Wannan ba matsala ba ce, amma idan kana tantama ka je kai shawara da zuciyarka.
In na ga wayannan duka wayannan naki ne.
Kai kai.
Me shawara?
Ai na ga alama. Shawara? Wace shawara za ka yi? Kai da ka samu 'yar masu arziki har gida ta ce tana son ka.
Wallahi ina jiya da muka haɗu da ita 500,000 ta bani.
500,000?
Wallahi.
Jaka nawa kenan ɗan nan?
In nawa yake wani maganar wani jaka? Ai sun wuce jaka, ana maganar dubunnai ne yanzu ai. Ni gaba ɗaya na ma rasa inda da Allah ya me shawara.
To ai ni wannan ban ga abin da zaka sai tsaya ba kana neman shawara. Kawai ka amince. Allah ya kawo mana hutu har gida kaga. Dan Allah maza ka je ka samu kanin tsohonka. Ka gaya mishi ka amince a je ai magana aure. Allah ya kawo mana hutu. A'a ba matsala, ba matsala. Allah ya tsare.
Muguwar sakayya, muguwar sakayya, sakayya. Muguwar